الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى. الحمد لله رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الوهاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukaki, wanda ya sake sada mu, ya sake haɗa fiskokinmu a cikin ci gaba da darussa da muke gabatarwa na abin da ya shafi kimiyya, technology, science da sauransu. Bayan tsawon lokaci da aka ɗauka saboda yanayi na rashin lafiya, ni ɗin ba cikakken lafiya nake da ita ba, so dole za a riƙa samun abubuwa irin waɗannan ɗan ɗaukewar lokaci, amma ina fatan addu'o'inku na alkhairi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mana lafiya. A yau muna 5 ga watan Fabrairu, hijira 2024, wa subhanallah, 2026. Kuma wannan bidiyo mun gabatar da, ko kuma in ce za mu gabatar da sabon darasi akan programming. Wannan darasi shine, wato wannan bidiyo zai yi magana ne akan programming language da ake ce ma Python. Programming language da ake ce ma me? Python. Kuma darasi ne na Python from zero to hero bi'idhnillah. From zero to hero bi'idhnillah. Ma'ana duk wani abun da ya shafi Python za mu taɓa shi kuma za mu koyar da shi. Menene Python? Python programming language ne. Sai mu ba da definition ɗin shi, mu ce Python is a high level programming language, ko kuma in ce Python is a high level interpreted general purpose programming language designed with a philosophy that emphasizes readability, simplicity, and clear expression of logic, enabling human to program and think in natural way. Wannan shine ma'anar Python. Zan maimaita: Python is a high level interpreted general purpose programming language designed with a philosophy of readability, simplicity, and clear expression of logic that enable human to think and program in simple natural way. Za mu yi bayanin definition ɗin ɗaya bayan ɗaya bi'idhnillah. Sannan kafin in ci gaba, duk wani darasi da muka yi a programming da sauran darussa ma, so akwai PDF ɗin shi insha Allahu da zan riƙa sawa, kuma zan riƙa, idan ya kai lokacin da zan saki PDF ɗin, so wato sai mu zan sanar da ku, sai in ba da link inda za a iya samun PDF ɗin insha Allah. So mun ce Python is a high level. Me ake nufi da high level? Idan an ce high level a programming language, kowane irin programming language, in aka ce maka wannan programming language ɗin is high level programming language, to me ake nufi? To shi dai programming language ya kasu guda biyu: akwai low level programming language, akwai kuma high level programming language. To Python ya faɗa akan high level programming language. So me ake nufi da high level programming language? Yana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, idan an ce high level programming language, shi programming language ne designed to be easy for human to understand compared to other programming language like C, assembly. Fassara ma'ana, shi high level programming language programming language ne wanda aka tsara shi, aka ƙirƙire shi ya zamanto ɗan adam in ya kalle shi zai iya fahimta cikin sauƙi.
Idan ka kwatanta shi da sauran programming language wanda suke low level programming language kamar irin su C ko assembly. Shi high level programming language yana amfani da plain and simple English, ma'ana yana amfani da tsari na Turanci wanda in ka gani kawai za ka iya fahimta. Shi baya amfani da instructions wa'inda wato assembler ce ko kuma shi programming language ɗin ko kuma ita computer ce kawai za ta fahimci me kake nufi. A'a, abubuwan, wato kalmomin da yake amfani da shi, shi high level programming language yana amfani da kalmomi ne wanda in mutum ya kalla zai fahimci me ake nufi. Amma low level programming language, ko ka kalla ba za ka iya fahimtar me ake nufi ba, kwamfuta ce kawai ta san me ake nufi. Bari ga misali nan na rubuta already don kar mu ɓata lokaci. Wannan misali ne na high level programming language, wannan misali ne na low level programming language. Ma misali kamar Python, yanzu a nan wurin ina ce ma Python ne, "If age is greater than 18, print adult." Kaga duk wanda ya ga wannan ya ga Turanci ne kawai. Abinda nake cewa, idan variable age value ɗinta, idan value ɗinta ya wuce 20, oh, ya wuce 18, to kawai ina son ya printing ɗin wannan. Abinda kawai nace kenan. To wannan shine high level programming language. To amma ku duba wannan low level programming language kaman assembly. Yanzu duka wannan tun daga nan har zuwa nan duka shi ma'anan abin da ke nan gurin ne. Ina fata an gane. Ma'ana wa'innan abubuwan da na rubuta gaba ɗayansu, abubuwan nan da na rubuta gaba ɗayansu su suke representing abin da ke nan. Kaga nan wurin layi biyu ne kawai, amma ka duba layi nawa ne nan: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. Ina fata an gane. Sa'annan kuma a nan wurin ba kowa bane zai kalli abin ya fahimci me ake nufi, ba kowa bane. To bari in bada misali. Nan layi na farko da muka ce section dot data, shi a low level programming language memory ana kasa shi kashi biyu ne. Akwai ɓangaren da variables kawai yake karɓa, yake ɓoyewa, yake ajiya. Akwai kuma ɓangaren da messages, instructions, code ne yake ajiyewa. So nan wurin ina gaya ma assembler cewa duk abin da ya zo ƙarƙashin wannan section ɗin dot data, variables ne nake ƙoƙarin ajiyewa, which means kaga a nan wurin babu wannan. Wannan shi Python ɗin ne zai maka wannan da kanshi, amma wannan kai programmer kai ne za ka yi wannan da kanka. Sannan age db 20, ina fata an gane me nake nufi. Wannan is a variable age ɗin nan. Db ɗin nan ina ce ma ainihin wato assembler ina son ki ware min 1 byte of memory. Abinda na ce kenan, ma'ana age, ina da wata variable space nake so a memory, na sanya masa suna age, amma ina son ki ware mai define byte, shine wannan db ɗin nan, define byte. Ma'ana ina so ki cire min 1 byte kawai, amma in kin cire 1 byte ɗin nan, sai ki storing ɗin 20 value ɗin a cikin age. Ina fata an gane. Kun ga na biyu kenan. Sannan msg, message db adult comma 0. Abinda nake cewa nan wurin shine, sa'annan ina son wani another ainihin wato space a memory, ki sa mai suna msg, ki yi defining 1 byte of memory, ga strings da nake so ki ajiye a nan wurin, adult. Sannan wannan comma ɗin zero ɗin nan yana nufin daga nan babu sauran komai. Ma'ana wato in kin rubuta adult, to da Allah bana son wani abu kuma ki daga nan shikenan, ba sauran wata magana, kar ki ƙara rubuta komai. Which kaga a nan wurin babu wannan, kawai abinda kawai kace print adult. Idan wannan is true, just print adult. Amma kaga yanzu har yanzu baka ma gaya ma da ainihin wato computer me za ta yi ba, kana defining values ɗin abin nan, variables ɗinka ne. So sai ka ce kuma wannan shine layi na biyu, wannan shine layi na uku.
A layi na huɗu sai ka ce section.text. Me kake nufi da section.text? Kamar nan da kace section.data, to kace muka ce abin da kake nufi, kana gaya ma assembler cewa duk abin da ya zo nan wurin variables ne kake ajiyewa. To nan wurin kuma kana gaya mata cewa duk abin da ya zo ƙasan nan wurin yanzu kuma instruction code ne, ma'ana umarni ne kake bata ga abin da kake so ta yi maka. Kaga baka da wannan a nan wurin. Sai ka ce global start a ainihin wato layi na biyar, global start. To wannan global slash a ainihin wato start ɗin nan, kana gaya mata cewa, kana gaya ma assembler, to yanzu fa daga nan ne execution zai fara, ma'ana program ɗina daga nan ne zai fara. Abin da yasa ka sanya wannan global ɗin, saboda operating system ya iya locating wajen. Idan baka sa global ba, to operating system ba zai iya locating ba. So a nan sai ka ce MOV, ma'ana move AL bracket age. Me kake nufi? Yanzu kaga instruction ne kake bayarwa. Sai ka ce ma compiler, ina son ki ɗauko ainihin wato value ɗin da ke cikin age. Kaji wannan shine amfanin ma'anar wannan MOV ɗin nan. Ma'ana da Allah ki ɗauko, compiler, ki ɗauko value ɗin da ke cikin age, which mun san value ɗin is 20. To ki ɗauko wannan value ɗin ki aje shi a cikin register a memory na computer. Memory shi yana ajiye abubuwa ne. So a cikin memory ɗin ma akwai kuma kaman aljihai, ina fata an gane, inda kuma nan ne yake ajiye wasu sauran wasu al'amura. In memory ya ɗauko abu, to yana in zai execution zai ɗauko, zai ainihin wato ɗauko sai ya sanya a cikin register ko pointers. To daga nan kuma daga register sai ya ɗauko, sai ya zo ya amfani da shi. To duka wannan kaga yanzu kai kake gaya ma ainihin operating system, ina son a ɗauko value ɗin da ke cikin age a aje shi a cikin AL, ma'ana register da ke cikin memory. A high level programming language baka rubuta wannan ba, shi language ɗin shine zai maka wannan ba tare da ka gaya mai ga yadda za ka yi ba. So yanzu wannan bracket da ka sanya, kana gaya mai cewa value ɗin nan, inda za mu cire wannan bracket ɗin ne, to yanzu wannan age ɗin shine zai kwafa ya sanya a cikin register ɗin, ba value ɗin da ke cikin age ɗin ba. Kar mu manta wannan ainihin wato variable ce. So sai ka ce CPM, ma'ana compare AL ka sannan to yanzu in kin kwafo value ɗin da ke nan, which is 20, kin sanya shi a cikin register mai suna AL, to ki yi comparing ɗin wannan value ɗin AL ɗin da ainihin 18. Kaga abin da ka yi nan wurin kenan. Tun daga nan sai da ka zo nan sannan ka fara kawowa nan a high level. Kaga nan ka ce if age is greater than 18. To abin da kake ƙoƙarin faɗi kenan nan, idan value ɗin da ke cikin AL ɗin da aka kwafo wanda yake is 20, so idan greater than 18, ya wuce 18, so JLE, end. A nan a high level sai ka ce if the value is greater than 18, print adult. Kawai shikenan, ga abin da kawai ki duba, in value ɗin is greater than 18, ki printing adult. Amma kaga a nan sai da kaga yanzu ka faɗi cewa okay, a yi comparing if value ɗin da ke cikin AL wanda aka kwafo daga cikin age is greater than 18, a yi comparing, is less than 18, sorry. A nan abin da kake cewa kenan JLE, jump if less than, ma'ana idan wannan value ɗin idan bai kai 18 ba, so ki jumping, ma'ana bana son ki wani rubutu, kawai ki jumping wannan abun. Amma idan kuma value ɗin is greater than 18, so kawai abin da nake so, in value ɗin is greater than 18, so ga abin da nake so ki yanzu value abin da na sanya a cikin message, variable message wanda shine adult, to ki ɗauko wannan message ɗin da ke nan, value ɗin, text ɗin, string ɗin, ki sanya a cikin DX. DX ɗin nan shi ma register ce a cikin memory, ki sanya shi a ciki. Sannan call print, ki kuma wato sai ki printing adult, ma'ana sai ki printing adult daidai da wannan print adult ɗin. Sannan end, sai da ainihin wato shikenan. Sai kuma wannan yana wannan Abubuwan guda biyu suna nufin sai ki terminating wato wannan program ɗin. To wannan shine ma'ana ta farko idan an ce high level programming language. Kun ga wahalar ba iri ɗaya ba ce, complexity ɗin ba iri ɗaya ba ne ba. Wannan is plain English yake amfani da shi, amma kun ga wannan ba haka ba ne. CMP me CMP, JLE me JLE, MOV me, amma duka kun ga babu a nan. To wannan ma'ana ta farko kenan. To ma'ana ta biyu ta high level programming language shine, shi high level programming language shine programming language da yake protecting programmer, ma'ana yake hana ko yake sauƙaƙawa programmer, ya ainihin kare shi daga wato mu'amala ta kai tsaye da hardware operations. Abinda nake nufi shine programmer ba ruwan shi da memory allocation ko deallocation. Memory ɗin da za mu bayar, kun ga kamar misali nan sai da na faɗi memory ɗin da nake so a bayar, amma kun ga nan wurin babu. Ina fata an gane. So kamar memory allocation and deallocation, CPU registers ba ruwana da su a high level programming language, pointers ba ruwana da su, direct interaction da processor ba ruwana da shi. Wannan duka aikin ainihin wato high level programming language ne ya ɗauke mun, ba ruwana da in san memory meye shi, ba abin da ya dame ni. Amma a low level programming language wannan dole ne sai na san shi. Ba ina kashe muku jiki ba ne akan cewa low level yana da wahala, ba wahala ba ce, yadda aka tsara kowanne ne. So kuma su ma low level programming language ɗin nan za mu zo mu yi su insha Allah, saboda waɗanda suke sha'awan ƙirƙirar operating system. So a cikin definition mun ce Python is a high level programming, high level interpreted. To meye ma'anan interpreted? Kun ga ma'ana shi Java, idan ka rubuta code na Java, Java ma high level programming language ne, amma a high level programming language ɗin ma Python ya fi Java simplicity. Python ya fi Java simplicity. Saboda bari in baku misali, a Java programmer sai ya yi compilation, ma'ana in ka rubuta code ɗinka a Java dole ne sai ka yi compiling. Ina fata an gane. So daga nan JVM za ka yi generating byte code. Byte code. To wannan byte code ɗin shine JVM, Java Virtual Machine, take ɗauka ta yi interpreting ita kuma. To in ta yi interpreting, akwai abin da ake ce ma JIT, just in time compiler. To ita ce za ta yi execution. Ina fata an gane. Kun ga process ɗin a Java kenan, amma a Python code ɗinka kai tsaye kawai Python compiler za ta ainihin wato interpreting, ta yi run ɗin shi, ta yi executing. Kun ga bambancin kenan. So shi interpreted programming language ne, already abin da ka rubuta internally kawai Java, wato Python virtual machine za ta ainihin wato interpreting, ta fassara ma ainihin wato operating system da ainihin wato shi programming language me kake nufi, kawai a yi isan maka da saƙonka, shine ma'anar interpreted. Sa'annan muka ce kuma general purpose. Idan mun ce general purpose, ma'ana duk abin da ka sani irin su web development, irin su web development, irin su artificial intelligence, irin su machine learning, irin su data science, irin su cyber security, irin su automation, irin su networking, irin su software development, duka wa'innan abubuwan ana amfani da Python a yi developing ɗinsu. Web development, AI, artificial intelligence, irin machine learning. To shi yasa aka ce mai general purpose, ma'ana duk wani abu kusan programming language guda ne, amma domains da yawa ga su nan wurin. Sannan aka ce emphasizes readability, ma'ana Java, shi Python programming language ne wanda yana tilasta programmer ko wanda ma ba programmer ba ya iya karanta abin da aka rubutawa ta hanyar abin da ake ce mai indentation. Misali, in misalin da na bayar ɗazu, if age is greater than 18, if age is greater than 18. So kun ga a Python ba zan zo in fara rubutu daga nan ba, sai na bar space ɗaya, biyu, uku, huɗu, aƙalla huɗu. To sa'an nan sai in rubuta abin da nake buƙata, print adult. To kun ga shi yana barin, yana bada, yana wato indentation a rubutu a programming a Python dole ne. Shi yanzu Python da ya ga indentation ɗin nan, okay, ya san cewa wannan instruction ne kake bashi cewa idan wannan abun is true. Ina fata an gane. Amma da za ka rubuta shi haka, if age is greater than 18, sai ka rubuta print adult, Python ba zai executing wannan ainihin wato instruction ɗin ba, saboda zai zama confused. Okay, to me kake nufi nan wurin? Amma kaga a Java kuma ba haka bane. Java ba haka bane. Shi Java kawai zai print, zai executing. So Python yana samu, yana wato yana emphasizing readability through indentation, ma'ana yana tilasta a yi riƙa ainihin wato a iya gane rubutun da aka rubuta ta hanyar indentation. Ina fata an gane. So wannan shine abin da nake nufi. Sa'annan kuma ainihin wato mun faɗi simplicity a cikin ainihin wato definition ɗin. Java yana wato Python simple language ne, ba kamar ko a cikin high level programming languages ɗin, Python daban yake a wajen simplicity. Saboda duk wasu ainihin wato irin su semicolon ne, braces ne da sauransu, wasu syntax duka Python ya tsatsallake su, ya cire maka su. Misali zan bada. A misali, kun ga Java high level ne, Java high level ne, Python ma high level ne. Amma a Java, if dole in sa bracket, sai in ce age is greater than 18 in yi, sa'annan kuma sannan dole ne in sanya wannan, sannan sai in sa SOP system dot out dot print ln, sai in ce adult, sannan in close wannan braces ɗin. To kun ga wannan a Java kenan. Wa'innan bracket ɗin nan, braces ɗin nan, wannan bayanin duka, ina fata an gane, da wannan semicolon ɗin, Python ya cire maka shi, sai ce kawai abin da zaka mun, if age is greater than 18 dot dot, ka bar kawai abin da nake so, ka bar min space, ma'ana ka yi indentation, sai ka rubuta me kake so in maka, print adult. Ina fata an gane, print adult. So wannan shine ainihin wato ma'anar haka. So abu na gaba da za mu tattauna shine libraries. Python yana cike da libraries. Menene libraries? Ma'ana expert na duniya a harkar programming za su rubuta code, su yi testing ɗin shi, su cire bugs, su yi fixing bugs da duk wani abu, su yi testing, su yi testing, su tabbatar da cewa ga abin da zai iya yi, sai su mayar da shi library ko su mai da shi framework. So wannan library ɗin Python ya tara libraries na expert da yawa wanda za ka yi kawai baka buƙatan ko me za ka yi a Python sai ka rubuta code from scratch, ma'ana daga farko za ka fara rubutawa. A'a, kawai importing library za ka yi. Idan kana so ka yi mathematics ne, lissafi ne da ainihin wato manya-manyan lissafi irin scientific calculations, abubuwa da yawa, so kawai za ka yi importing ainihin wato library ɗin da ke da wannan functionalities ɗin ne. Idan machine learning ne, kamar wato machine learning, kamar kun san machine learning shine wato abin nan programming da ake amfani da shi, ko kuma in ce ilimi ne na kwamfuta wanda ake koya ma kwamfuta gane abu da kanta. Misali, lokacin da kana yaro, in ka ga akuya, ba wani ne ke gaya maka wannan akuya ba ce, ko ba wani ne ke gaya maka mamanka wannan mamanka ce ba, ba wani ne ke gaya maka nonon mamanka da kake sha ainihin wato shi ne abincinka ba. A'a, abin da yake faruwa, pattern ne kake developing. Ka kalli mamanka yau, ka kalle ta gobe, sai ka gane wasu pattern a tare da ita, to sai ka gane okay, ita ce mamanka. Duk inda ka ganta kuma za ka bambanta ta daga cikin ainihin wato mutane. Haka nan ma babanka ko. To wannan patterns ɗin irin su ne ake ba ma kwamfuta, sai a bata patterns, a koya mata yadda za ta gane patterns ɗin. Shikenan, yanzu duk abin da aka bata za ta gane cewa wannan shine abu kaza, wannan akuya ce, wannan rago ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. To wannan shine yadda kamar irin su face recognition. Kaga misali, in kana da account a banki ko wasu application, za a ce ka ɗauki hoto saboda gobe in za ka sake login sai a ce sai ka yi hoto saboda ya kwatanta ko. To machine learning kenan. To machine learning ɗin nan yana gane abubuwa ta hanyar pattern ne. To wannan shine machine learning. To ana wato akwai library wanda kawai za ka yi importing a Python ka ƙirƙiri machine learning. Machine learning ɗin shi ma za mu yi shi da izinin Allah. Ya kasu kashi uku. Akwai ainihin wato kar in tafi dai da nisa, za mu yi shi bi'iznillahi. Ya kuma kasu kashi uku, kuma kashi ukun nan duka ainihin wato za mu yi shi. So wannan bidiyo shine bidiyo na farko a abin da ya shafi Python, kuma insha Allahu daga yanzu Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa na samu sauƙi, kuma za mu ci gaba da yin videos akai akai. Kuma ina muku albishir, za mu ƙaro C programming language da kuma C++ programming language. Sa'annan sauran darussa ma kuma za a yi su, za a ci gaba da yin su insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yi min addu'a. Assalamu alaikum.